Wannan kai tsaye kenan daga wajen taron ƙasashen musulmai da kuma Laraba da aka gudanar a ƙasar Saudi Arabia, a inda manyan-manyan shugabannin ƙasashen musulmai suka halarta, ciki har da Baba Bola Ahmed Tinubu. Wannan kaɗan daga cikin shugabannin da suka halarci wannan taron ne. To me aka tattauna a wajen wannan taron? Wani bari mu fara da abin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya a Na farko dai ya buƙaci da ƙasar Israel fa ta kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma aggression ɗin da take a cikin Gaza. Sannan ya buƙaci da cewa a ba Gaza 'yancinta. Ya ƙara da cewa empty condemnation, wato ka dinga kin abu a zuciyarka daga nesa kana magana fa, ba zai maganin abun ba, domin an daɗe ana kin abu a zuciya amma an ci gaba da yin shi. Na ƙarshe musu alƙawari da cewa ƙasar Najeriya ta kasance mai ba da gudunmawa wajen ganin an samar da zaman lafiya a Middle East. Maganar da ya faɗa nan ta jawo cece kuce da yawa fa, domin wasu na ganin da cewa fa haka ba da gudunmawa a kawo zaman lafiya a wajen, muna fama a Najeriya ana kakkashe mu. Amma kan mu sauka daga topic ɗin da muke tattaunawa akai, za mu dawo kan. A ƙarshe dai duka aka taru aka yi magana da murya ɗaya. A inda shugabannin suka buƙaci Israel da ta tsagaita barin wuta a Gaza da Lebanon. Sannan suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi freezing ɗin membership ɗin Israel kamar yadda kuke nuna muku, sannan kuma a daina shiga musu da makaman yaƙi. Shugabannin ƙasashe sama da guda 50 ne suka halarci wannan taron kamar yadda kuke nuna muku, a ciki har da shugaban ƙasar Turkey da sauransu kamar yadda kuke gani. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashen baki ɗaya. Allah ya samu dace.